Momee Gombe ta zargi Khadija Muhammad da ɓata mata suna ta hanyar wallafa bidiyo a dandalin TikTok, tana mai cewa tana da bidiyon baɗalar jarumar. Zargin da Momin ta ce ba komai ba ne face kalan sharri, kuma kan hakan ne ma ta miƙa al'amarin ga jami'an 'yan sanda, kamar yadda ta shaidawa Freedom Radio.
Khadija ta fito ta yi magana a kaina akan abin da ban sani ba, sannan kuma ban san ta ba, ban taɓa wata mu'amala da ita na kusa ko na nesa ba. To duk mutumin da ya san right ɗin shi dole zai bibiyi abin, dole zai kuma so mutumin da ya fito ya dasa kyamara ya ce wane da kai nake, ina da bidiyon ka, to kaga dole zaka kama shi saboda ya zo ya baka wannan bidiyon naka ko voice note ɗinka. To ni sai na sa aka kama ta, aka kama ta, sai na ce to tunda kina da bidiyo na, kina da voice ɗina, to ki kawo. Sai ta ce ita wallahi ba da ni take ba, ita in yi haƙuri, ita menene. Sai na ce a'a, magana in yi haƙuri duk bata taso ba, saboda ina da ƴan uwa, iyaye, ina da yayyi, na ce sannan ina da masoya, sannan ko ba ma wani abu duka ni mace ce, zan yi aure wata rana, in na yi aure zan aihu. Ko ba komai wannan abin na social media zai iya kai shekaru aro aro. To duk ran da aka ɗauko shi dole mutane za su yi tunanin ko akwai shi. Na ce ko yara na ko wani abu. To kin ga dole zan ɗau mataki, don haka kawai ki kawo bidiyon nan. Ita ba ta da shi, aka karɓi wayanta aka dudduba babu bidiyo. To yanzu me kike so? Ita ba ta da bidiyo, sai dai in yi haƙuri. Yayarta tana ta kuka da wani burodanta, mamansu ta kira ni a waya tana ta kuka tana ta waye.
Ita ma a nata ɓangaren Khadija Muhammad ta janye wancan bidiyo, tana mai cewa ta yi ne kawai domin neman ƙarin mabiya, wato followers. Har ma ta yi bayani tiryan-tiryan kan yadda ta yi kwanan ofishin 'yan sanda.
Already daman ni fa Khadija tun kafin ne magana akan Momi, wani voice ya fito akan Momi da Mima. An kwana biyu ma da wannan abin yana ta trending, na fito daga baya na ce akwai bidiyon Momi da ita da kanwata. To kaga wala Allah Momee Gombe, wala Allah ni dai na san wacce nake nufi. Momi da ta ga wannan, saboda mutane suka yi magana sun fi miliyan 1, na fi kowa trending, Momi ta shigar da karata. Ina Zurot, wani BSD brother Ɗorayi mai waƙa ya kira na waya ya ce ina ina in zo za mu yi aikin wani kamfani na sola. Ina zuwa, tsayuwa ta kenan ba wahala, na zaro iPhone ɗina. Wallahi sai ga ma'aikata sun zo sun zagaye ni da bindigu, aka tafi da ni. Wallahi wallahi in gaya maka, sai da na kwana gari ya waye. Momi da ta zo aka ce ga abin da na mata, ga abin da na mata, amma me nake gani a kai mu kotu ko in ba ta haƙuri? Na ce ta yi haƙuri. Na bidiyo na ba ta haƙuri. Ƙarshe na belin kai na 100,000 na fito.
Wannan dai ba shine karin farko ba da ake samun ƙorafe-ƙorafen ɓata suna, musamman a tsakanin fitattun masu amfani da kafar TikTok. Sai dai ba kasafai lamarin kan yi ƙamari zuwa ga 'yan sanda ba kamar wannan. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.